Muna can muna bibiyan wasu labarai, sai ga yaƙi yana son ya ɓarke tsakanin yankin Europe, wato ƙasashen Turai, da kuma ƙasar Yahudu. Da ƙasashen Turai dai wayanda suke ɗaurewa ƙasar Yahudu gindi, to fa a yanzu tsamin dangantaka har musayan sojoji da kuma tura tawagogi yana niyyar kasancewa, wato fito na fito da yankin Europe da kuma ƙasar Yahudu. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ƙasar mamaya ta kama wa'annan wayanda suke so su yi tattaki ta ruwa su kutso Gaza, sama da jirgi guda 20, sama da jirage 20 jiya da dare ƙasar mamaya ta kama da niyyar hana su wucewa su shiga su kai wa 'yan uwan madauki, wanda hakan bai sa sauran sun dakata ba, sauran kuma suna nan suna ta ƙoƙarin zuwa. A cikin wayanda aka kama, wasu an ji musu rauni, wasu kuma an yanke musu, kuma tun da aka kama su babu wani ɗuriya da ake jin su, wato sun yanke musu wayar sadarwar su, sun yanke musu komai, sun ƙwace musu komai. Amma fa haka bai hana ɗaruruwan jiragen mu zuwa bakin boda, wato bakin ruwan gabar Gaza ba, yanda za su yi shiga Gaza. To nan take muka hango ƙasashen duniya suna yi wa ƙasar mamaya warning akan cewa idan ta sake wani abin ya samu waɗanda suka kama ko kuma ta ci gaba da kamawa fa, to ba za su ba ido ba. Har ma wasu sun fara taso da manya-manyan jirage na ruwa na yaƙi wajen tunkaran sojojin ƙasar mamaya yadda za su yi su fasa su su wuce. Yan zanga-zanga kuma suna nan suna ta ƙoƙarin ƙara hawo ruwa, dalilin kuwa cewa an kama su. Nan take muka hango a cikin ƙasashen musulmanmu wanda su ma sun ga abin da wa'annan bayan Allah 'yan Turai suka yi, wanda su ma nan take aka hango sama da jirgi 70 sun taso daga ƙasar Turkiya wajen ƙoƙarin kutsawa su je su kutsa su ma su shiga Gaza. Saboda mi? Saboda sun hango wa'ancan gasu sun zo, ana ƙoƙarin yi musu wulakanci ko kuma ana ƙoƙarin tare su. Nan take muka hango matasa su ma na ƙasar Masar, su ma suna ƙoƙarin kutsawa su danna shiga cikin Gaza ta boda da kuma ta bakin ruwa. Ina 'yan Jordan? Su ma suna nan suna ta gudanar zanga-zanga wajen yanda za a yi a kai jama'a. Gabas Tsakiya fa ta yi niyyar rikicewa ga baki ɗaya. Yaƙi yanzu ya fara tashi fa. Irin tsoron da aka sawa musulmai da irin yin shirin da suka yi, to fa yanzu abin ya fara firgicewa ga baki ɗaya. Ƙasashen musulmai, dalilin wayancan da suka taso, dalilin kuma irin bazantakar da suka yi, dalilin irin ko tsoro ko za a kashe su da aka yi, duk da ƙasar Yahudu tana kamawa, tana ɗaurewa, tana kama su, ƙoƙarin ɗururuwa suke yi. To fa yanzu sauran ƙasashe, wato na musulmai, a ciki akwai Turkiya, ga kuma Masar, ga kuma sauran ƙasashen nan, su ma suna ta ƙoƙarin, yanzu suna ta ƙoƙarin motsawa. Wasu suna zanga-zanga, wasu kuma suna ƙoƙarin cewa su ma fa sun shiga a kashe a gama da su. Nan take muka hango ƙasashen duniya irin su Ingila da irin su Germany, wato da irin su Italy da Spain da dai sauransu, kai har yankin China su ma ba basu a baya ba. Kai har shugaban ƙasar rashin kunya duk duniya, wato Kim Jong Un, ya fito ya jawa ƙasar mamaya kunne. Kai, bari mu gaya muku cewa fa yaƙi ya kusan tashi daga Gaza, ya kusan tashi daga Middle East, ya kusan tashi daga yankin Larabawa gabaki ɗaya, ya fara shiga yankin Europe, wanda in har ƙasar Yahudu ta ce za ta kashe waɗanda take kama, ko kuma za ta yi ƙoƙarin hana su, ko kuma za ta yi ƙoƙarin ji musu rauni, to fa rushe abin da za ta fuskanta sai ya fi abin da take fuskanta yanzu. A taƙaice dai muna gaya muku cewa zalunci ya kusan yin ƙasa, adalci ya kusan yin sama. Zalunci an kusan binne shi, adalci ya fara bayyana, tunda har ta kai ta kawo daga cikin mutane, wato ƙasashen da suke tsoron shugabanninsu wajen fitowa zanga-zanga, suke tsoron shugabanninsu wajen furta kalaman bakinsu, suke tsoro kar a kashe su. Yau dalilin wa'annan mazajen da suka taso har ta kai ta kawo, jiya kwana aka yi ba a yi bacci ba a Turkiya, kwana aka yi ba a yi bacci ba a Masar, kwana aka yi ba a yi bacci ba a Jordan. Wasu ma sun hawo jirgin gadan-gadan, wasu kuma suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za a yi a fasa Gaza. Wallahi lokaci yayi, wallahi lokaci yayi. So uku ina yin ɗaura bidiyo da bidiyon yadda abin da yake faruwa, suna sauke mun shi, naga ya buƙaci kawo muku saboda kar su rufe mu account. Amma dai yaƙi ya kusan ƙarewa. Ƙasashen Europe sun fara firgicewa, sun fara dawowa bayan, sun fara goya wa 'yan zanga-zangan su baya. Su kuma 'yan zanga-zanga suna nan suna ta ƙoƙarin saura kaɗan su kutsa inda aka hango jama'ar mu, wato wayanda ake yaƙin dan su, al'ummar Gaza, su kuma sun zo bakin ruwa suna salati, suna waƙoƙin yabon manzon Allah, kuma suna marhaba da zuwan wa'annan mutanen, marhaba da zuwan gwarazan duniya, marhaba da zuwan waɗanda za su kawo salon ceton su, marhaba da zuwan sai dai duniya ta rikice. Suna nan suna iba a lokacin da kuma ƙasar Yahudu take ta musu barazanan har ba musu bamai. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya da duniya musulmi ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai da kuma azzalumai daga cikin Yahudawa da Nasara, a gama da su. Mu je zuwa jama'a, yau kuma zanga-zanga ta faɗo a ƙasar Madagascar, inda dubun dubatan jama'ar Madagascar ne suka fito zanga-zanga wajen nuna baƙin cikin su Da kuma takaicinsu da kuma koran zalunci da kuma cin hanci da rashawa da manya-manyan shugabannin ƙasarsu suka share tsawon shekaru suna yi wajen aiwatar da siyasa a ƙasar, inda al'ummar Madagascar suka fito zanga-zanga yau kwana 4 kaɗai, inda ba su tsaya, ba su bar ko ina ba, ba su tsaya a ko ina ba, suka dinga bi gidajen gwamnoni, wato ma'aikata ma'aikata ta gwamnati, da kuma fito na fito da folisawa da kuma sojoji, inda sojojin ƙasar suka tsaya suka yi karatun ta nutsu, sai ga dai abun ba wai karuwa yake ba, wai raguwa yake ba, karuwa yake yi. Duk da ana harbe su, ana kama wasu, al'ummar ƙasar Madagascar ba su haƙura ba, sai da suka tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ta sauka ta bar ƙasar, wato sojojin ƙasar sun yi juyin mulki a ƙasar kuma sun ba 'yan ƙasar haƙuri bayan share kwana 4 suna fito da zanga-zanga, inda dai suka ɗauko irin abin da yake faruwa a Nepal, amma fa wannan karan ba fa irin na Nepal bane. Saboda mai al'ummar sojojin, wato sojojin ƙasar sun fahimci cewa idan suka ce za su ja a ja, za su ja a ja, to fa za a yi abin da ya fi na Nepal, saboda kullun dubun dubatan jama'a ne suke fitowa a kwana 3 nan da kwana 4 da aka yi, waɗanda suke fitowa zanga-zanga wajen nuna baƙin cikin su da kuma irin mulkin zaluncin da ake yi musu wajen cin hanci da rashawa da kuma ko in kula da ake yi da karatu da kuma ɓangaren ilimi. Jama'a ƙasar wannan ƙasar ba, wato ƙasar Madagascar fa har yanzu ba su da Boko Haram, ba su da 'yan bindiga, ba su da kuma barayin daji. Har yanzu abin da yake damun su komai ne ya tsada da kuma cin hanci da rashawa da ya addabi ƙasar da kuma halin ko in kula na ɓangaren ci gaban ƙasar. Har yanzu suna zaune lafiya, ba su da wasu ta'addanci a ƙasar fa, amma sun fito zanga-zanga a yau ɗin nan sun samu nasarar hamɓarar da gwamnatin su. Har yanzu idan ka ɗauko Nepal, ka ɗauko Bangladesh, ka ɗauko Morocco, wanda har yanzu su ma suna nan suna gudanar da zanga-zanga tunan, har yanzu ba su da rabin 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 kwatankwacin abin halin da muke ciki fa, har yanzu ba su da shi, amma ga su nan cikin ikon Allah yau sun fito. Kuma dalilin da ya sa sojojin suka yi juyin mulki, saboda idan fa suka biye musu sai dai su kashe 'yan ƙasar gabaki ɗaya, saboda sun zuciya. To hakan ne yasa bayan sun yi juyin mulkin sun kama waɗanda 'yan zanga-zangar suke so a kama, kuma sannan gwamnatin ƙasar ta fito ta sanar da cewa an yi juyin mulki kuma su ba su lokaci kafin kuma a dawo a yi zaɓe, inda jama'ar ƙasar suka fito suna ganin cewa sojojin masu tsaya su tafi da mulki, wasu kuma suna ganin cewa kai, a yanzu dai haka an kwantar musu da hankalinsu, ba maganar zanga-zanga. Wai kun san yaushe aka fara zanga-zanga? Yau kwana 4. Ana ganin abin kaman wasa, kaman za a dakale, kaman ba za a dakile ba, amma da ta taso yau ta fito da karfinta, sai da ta kai ta kawo ana maganin cewa za ta fi na Nepal, saboda an fara bin gidajen gwamnati, an fara bin 'yan siyasa, an fara bin gwamnoni, an fara bin dukkan wasu gurare ma'aikatu, kuma ganin cewa an ba sojojin nan kwamen duk wani abin da suke tunanin za su yi, su yi shi akan wa'annan 'yan zanga-zangar, to fa abin ya gagara. Nan take sojojin suka tsaya suka nutsu, suka tabbatar da cewa idan fa suka biye musu to za a yi abin da ya fi na Nepal. Nan take suka yi juyin mulki salin alin, suka kama shugabannin ƙasar, suka kama wanda suke so su kama, sannan kuma suka ba kowa haƙuri ya koma inda yake. To dai a yanzu Madagascar ta sami yanci. Gaba gaba dai muna Nepal, muka je Morocco, kuma yanzu ga wani Madagascar, kuma ga sauran ƙasashen da za su harbu. A yanzu haka duk wasu ƙasashe da kuke ganin cewa ana musu mulkin zalunci ko kuma suna ganin cewa mulkin zalunci suke shugabannin, to fa zuciyoyinsu da kuma hankalinsu a tashe yake, musamman abin da yake faruwa a wannan Nepal ɗin. Saura mu Najeriya, in dai ba a gyara ba, ba za ma a gyaran ba. In dai ba a kawo an jawo adalci ba, ba za ma su yi ba. Ba abin da ya cancanta da mu illa iyaka fito na fito wajen tsayar da adalci da kuma koran wannan mulkin da ake na zalunci. Mu ne Boko Haram, mu ne kidnapping, mu ne yunwa, mu ne barayi, ba mu da wani abu na jin daɗi ko ɗaya a Najeriya. Saboda haka Allah Ubangiji ya kawo ta, amma idan ya kawo ta ya tsaya a kanku shugabanni, babu gudu ba ja da baya.